Bayan wasu kwanaki da kawo ƙarshen babbar zanga-zangar kuncin rayuwa da rashin shugabanci na gari a Najeriya, wasu masu sana'o'i suna ci gaba da lissafin asarar da suka ce zanga-zangar ta janyo musu. A wurinsu, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin babu ɗaya daga cikin buƙatun masu zanga-zangar da gwamnati ta biya. Sannan sace-sace da aka yi da kuma dokar hana fita da aka sanya a wasu jihohin ta janyo musu asarar kuɗin shiga. Ministar ciniki da masana'antu a Najeriya ta ce ƙasar ta yi asarar kuɗin shiga fiye da naira biliyan 500 a kowace rana a lokacin zanga-zangar. Ilyasu Kasimu ya zanta da wasu masu sana'o'i a Jos. Ga kuma rahotonsa.
Musamman a irin wannan lokaci, kasuwar kayan lambu da ke Farar Gada a Jos, Arewa ta tsakiyar Najeriya, ba ta rabuwa da jama'a. Amma yanzu haka harkoki a wannan kasuwa sun tsaya sakamakon zanga-zanga da wasu 'yan Najeriya suka gudanar makonni 2 da suka wuce.
A gaskiya wani al'amari bai zo mana da daɗi ba. Farashin mota da muna ɗaukan boxer 350,000, amma aƙalla a wannan matsalar da aka samu, mai mota zai ce maka ba zai je kudancin ƙasar nan ba. Aƙalla muna ɗaukan wannan mota naira 700,000, kaga ya ninka biyu. Kuma idan aka tafi da shi, mun direbobin da isa ba sa so su tafi saboda suna jin tsoron hanya, kar a tare su a lalata musu dukiyoyinsu, mu da muke da kaya ko su da suke da mota. To sukan ji tsoron tafiya, sai kai ta neman mota baka samu, kuma ga kaya a ƙasa. Idan ba a loda ya tafi ba zai lalace.
Ranar 1 ga watan Agustan nan ne dai 'yan Najeriya, musamman matasa, suka kaddamar da zanga-zanga ta kwanaki 10 domin koka tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da ita, sabili da wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka.
An ce an tura taki. Kun gan taki?
Mutane da dama, musamman 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu, na gani cewa wannan zanga-zanga ta bar baya da ƙura, idan aka yi la'akari da lalata kayayyakin al'umma da wasu ɓata gari daga cikin matasan suka yi, wanda hakan ya haifar da dokar hana fita kuma ya daɗa jefa mutanen birnin cikin ukuba.
Tun da aka yi zanga-zangar nan, yau wurin kwana 10 kenan muna zaune a gida. Sai kwana biyun nan ne muka ɗan fara fitowa. Gashi nan mun fito haka dai. Da a wurin aikin nan kusan muna samun naira 5,000, yanzu mun fito bai wuce mu samu 200 ba, 500, mu koma gida. Gashi an sa mana doka tun 6 to 6, yanzu mun dawo 8 to 8.
Ya shafe mu ta hanyoyi da yawa. Wanda mu ya kasance ya buɗe gari kullum nan mu zo mu nemi abin da mu ci. To kuma kaga an kulle garin nan, muna cikin damuwa mu da iyalanmu. Dole an buɗe garin ne muke samun abin da mu ci da mu da iyalanmu. To wannan abin ya shafe mu da yawa, kuma duk abubuwa da gashi nan mun je a kasuwa an ƙara mishi kuɗi.
Akwai hanya ta zanga-zanga wacce ya kamata a miƙa kuka gwamnati ta saurara, amma ba ta irin wannan hayaniya ba. Zanga-zanga ta ilimi, addini ma ya yarda ka gaya wa mutum damuwarka, shi kuma ya ji damuwarka ya gyara. Amma ba zanga-zanga da za a fasa shaguna, a tara motoci, a yi musu warwaso ba, wannan ba shine zanga-zanga ba.
Yanzu haka dai harkokin yau da kullum sun fara dawowa birnin na Jos. Sai dai kuma idan ka kalli fuskokin al'umma, za ka ga cewa babu walwala balle annuri. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.